Babban hafsan tsaron Italiya Janar Luciano Patalano ya kai ziyara a ƙasar Nijar a ranar Laraba. Ziyarar ta zo ne kaɗan bayan harin da ake zargin ƙungiyar ISIS ta kai a filin jirgin saman ƙasa da ƙasa na Hamani Diori da ke Niamey. Wannan ziyara ta ja hankalin masana tsaro da masu sharhi a duniya, musamman ganin halin da yankin Sahel ke ciki na matsanancin ƙalubalen tsaro. Masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin namu na yau. Idan yau ne farkon zuwan ku, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku kasance tare da mu domin jin mu ɗauke da cikakken rahoton. Filin jirgin saman Diori Hamani na Niamey na ɗaya daga cikin muhimman wuraren sufuri da tsaro a ƙasar Nijar. A kwanakin nan an samu rahoton wani hari da aka kai kusa ko kuma a ce yankin filin jirgin, hari da hukumomi suka alaƙanta shi da ƙungiyar ISIS reshen Sahel. Rahotanni sun bayyana cewa an yi yunƙurin kai harin a wuraren tsaro, sojojin Nijar sun mayar da martani cikin gaggawa, sannan an samu asarar rayuka, ciki har da masu kai harin da kuma jikkata wasu jami'an tsaro. Wannan hari ya ƙara nuna irin barazanar da ƙungiyoyi masu tsauraran ra'ayi ke ci gaba da yi wa Nijar, duk da matakan tsaro da ake ɗauka. Sannan Janar Luciano Patalano shi ne babban hafsan tsaron rundunar sojojin Italiya na ƙasa, wacce take muhimmiyar rawa a harkokin tsaro na Afirka, musamman a yankin Sahel. Sannan Italiya na cikin ƙasashen Turai da ke tallafawa Nijar a fannin tsaro, sannan na bayar da horo da kuma kayan aiki ga rundunar sojojin ta Nijar da kuma kasancewa cikin ayyukan haɗin gwiwa na yaƙi da ta'addanci. Janar Patalano ya kuma yi shawara wajen ƙarfafa hulɗa tsakanin sojojin Turai da na Afirka, musamman wajen daƙile ƙungiyoyin ISIS da Al-Ƙa'ida. Sannan ziyarar Janar Patalano ta kawo zuwa Nijar ba ziyarar banza ba ce. Masana tsaro na ganin cewa akwai manyan dalilai guda uku da suka sa aka gudanar da wannan ziyara. Sannan dalili na ɗaya shine tattaunawa kan tsaro. Ziyarar ta ba da dama wajen tattauna yadda za a ƙara ƙarfafa tsaron Nijar, musamman filayen jiragen sama da manyan cibiyoyi. Sannan abu na biyu shine bayar da goyon baya ga sojojin Nijar bayan harin ISIS. A wannan ziyara na nuna cewa Italiya na nuna goyon baya kai tsaye ga Nijar. Sannan sake duba haɗin gwiwa a yankin Sahel. Italiya na son fahimtar sabbin dabarun da Nijar ke amfani da su wajen yaƙi da ta'addanci. A yayin ziyarar tasa kuma, Patalano ya gana da manyan hafsoshin rundunar sojojin Nijar, jami'an tsaro masu kula da filin jirgin Niamey da kuma wasu daga cikin shugabannin gwamnati. Sannan an tattauna akan inganta musayar bayanan sirri, horar da sojojin yaƙi da hare-haren ta'addanci da kuma ƙara tsaro a iyakokin Nijar da maƙwabtan ƙasashe. Sannan masu sauraro, wannan ziyara na ɗauke da saƙonni masu ƙarfi. Saƙo da ƙungiyoyin ta'addanci cewa Nijar ba ita kaɗai ba ce ba, sannan saƙo ga ƙasashen Turai cewa tsaron Sahel na da matuƙar muhimmanci, sannan saƙo kuma ga al'ummar Nijar cewa akwai goyon bayan ƙasa da ƙasa. Sannan masana na kuma ganin cewa idan aka ci gaba da wannan haɗin gwiwa, za a iya rage ƙarfin ISIS a yankin, ko da yake ƙalubalen nan babba ne. Sannan duk da goyon bayan ƙasashen waje, Nijar na fama da ƙarancin kayan aiki da kuma yankunan hamada suna da wahalar tsaro, talauci na taimakon wa ƙungiyoyin ta'addanci samun magoya baya. Saboda haka masana na ganin cewa yaƙi da ta'addanci ba na bindiga kaɗai ba ne ba, har da inganta rayuwar jama'a. Sannan a ƙarshe masu sauraro, ziyarar babban hafsan tsaron Italiya Janar Luciano Patalano zuwa Nijar ta zo ne a wani muhimmin lokaci bayan harin ISIS a filin jirgin Niamey. Ziyarar ta kuma ƙara nuna cewa tsaron Nijar da yankin Sahel gaba ɗaya ya zama abin damuwa ga duniya, kuma haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen Afirka da Turai na ƙara zama dole. Sannan wannan ne ƙarshen labarin shirin namu a wannan. Kada ku manta ku yi subscribe, ku yi like, sannan ku bar ra'ayinku a cikin comment.